Jima mota, kafin mu kai ga shirin mu, akwai abokin aikin mu Ibrahim Sani Gama. A shekaran jiya muna zaune tare da shi da la'asar a nan gidan rediyon Pyramid FM a nan kanti. Can sai ga wani ya zo ya kira shi a waya, ya ce ka zo gida. Ya ce lafiya? Aka ci kai. Yana zuwa gida, yana shiga ɗaki, a tsakar ɗaki sai ya ga ɗansa, babban ɗansa namiji, Ali shi da mayafi, Allah ya masa cika. Kuma yaron ya mutu cikin wani yanayi mai ban tausayi, saboda akwai wani aiki da ake a nan unguwar Gama Gidan Kara na irin da ake yi wanda zaizayar ƙasa ta shafi wannan ɓangarorin, kamar yadda rahotanni suka ishe mu. Yaron ya rubuta cikin wani rami mai rijiya da ruwa a masa cikawa bayan ya dawo daga makaranta. To Ubangiji Allah ya cikan wannan yaro, dan mu ne. Ubangiji Allah ya ba baban shi, abokin aiki mai Ibrahim Sani Gama, hakurin jure wannan babbar rashi, da kuma fatan hukumomi za su yi hoɓɓasa wajen kula da irin wannan ayyukan da ake. Dan sati 3 bayan ma akwai Alhaji Rabiu wanda yake unguwar Gandun Albasa, shi ma ya gama da ibtila'i a irin fada wani rami da ya anan bayan Farm Center, wanda shi ma Allah ya karɓe shi. Ubangiji Allah ya cikin su gaba, Allah sa aljanna makoma. Dan da shigowa ta sai ga wani baƙo, Mu'azzam Basir daga Kumuri a ƙaramar hukumar Bunkure, ya jira a reception, aka ce ga baƙo kayi. Na ce daga ina? Ya ce daga Kumuri. Na ce tun daga can ka taso takanas ta Kano ka zo Arewa Radio? Ce ai ƙaunar shirin Mu Tattauna ba inda kafa ba za ta kai ba. Yace kuma ni ma ba na so a bar ni a baya a jerin mutane waɗanda suke taya kuma na cika shekaru 10 da kafuwa. Mun gode Mu'azzam Basir, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ƙara zumunci. Akwai Tasu Zara da ke unguwar Ɗanladi Nasidi, shi ma na ga saƙon shi ne, mana fatan alheri. Akwai SP Abubakar na Dragon Division da ke unguwar Ƙofar ko kuma Kurna zance, shi ma ya da saƙonsa, muna godiya. Akwai Dan Fulani POS a bakin Central, shi ma mun haɗu da shi a shekaran jiya da daddare, ke cewa an ga da Rasulu mai tabbata kuma yana yi wa Arewa Radio murna cika shekaru 10 da kafa. Wato duk irin waɗannan saƙonni na abokan arziki da yan uwa abu ne wanda muke murna ƙwarai da gaske. Naga kuma saƙon Hajiya Rabi Hussein, wadda darakta ce ta KRD, ita ma ta aiko mana da sako na fatan alheri na bikin cika shekara 10. Kuma kamar katari da aka coincidence, ita kuma daidai lokacin aka bata mukamin nan da ake kira Perm Sec, Babbar sakatariya wadda gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Abba Kabir Yusuf ta ba Hajiya Rabi.
Masha Allah.
Kuma ban yi mamaki ba saboda sakakura ce. Na bibi ayyukanta da yawa wanda na yi rubutu akan, naga kuma ta yi namijin ƙoƙari, ta zama kamar Iron Lady, mace mai kamar maza. Ta riƙe ta wannan hukuma ta bunƙasa ilimi ta jihar Kano KRD da gaskiya da riƙon amana da kuma yin abin da za ta bujiro da duk wani abu da zai tallafa akan haƙƙin da aka ɗora mata. In kika je KRD ɗin, abin zai baki mamaki, hannun kifi suna yi a gurin, kuma ƙarƙashin jagorancin Hajiya Rabi Hussein ɗin. To babu abin da za mu ce sai mu ce mu ne mata murna. Jijin mai bata yanzu wani da da muke da shi a hannu a cikin shirin Mu Tattauna.
To masu sauraro, maraba, kuma za mu so mutane daga nan gida. Aka ce Najeriya ƙasar mu ta Haka.
gado. Haka ne.
A Najeriya ne da ake kukan 'ya'yanta ba su faye nuna kishi ba da kuma jajircewa. Aka yi wata bankaɗa da ta ɗau hankali, ake ta kuma cece kuce da yama ɗiɗi, musamman a kafafen sada zumunta. Daga cikin labari wanda ya shafi gudanarwa ta mulki da hukumomi da suke aiwatar da aikace-aikace a ɓangarori daban-daban, an bankaɗo wata kwakyara.
Tofa, ko cakwakiya.
Ko cakwakiya.
Kwarai da gaske. A ina ne?
Ko wani kwaɗo.
Eh.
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 Kwaɗo.
Ko kwaɗo.
Subhanallah.
Eh. Wanda ake ta cece kuɗi da yama ɗiɗin, to wai ma ya aka yi aka samu kai a nan?
Subhanallah.
Aka haihu a ragaya.
Alasa dai ba almundahana bace da dukiya al'umma.
Kwatankwacin hakan ce.
Subhanallah. Ai daga hoton wani mai kwat da mai kata yake cewa.
Ya sha kwat ɗinsa da necktie.
To ko shi ne?
To shi wannan mai kwat ɗin da necktie da kake kallo ba wani ba ne face ne chief of staff, wato shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa.
Femi Gbajabiamila.
Femi Gbajabiamila, wanda kuma sunansa ya fito ne a cikin wata cakwakiya da ta ɗauki hankalin 'yan Najeriya.
To fa.
Cewar an aikata wata ta'asa da ta'annati da ta ba da mamaki bayan da aka zargi wani Adeniyi Adeyemi Matthew da shugabantar wata ma'aikata wadda take da alhakin gudanar da wasu manyan aikace-aikace.
Babban magana.
Ita dai ma'aikatar an kira ta da PPC PP PF IPC.
To tunda aka nan ma'aikatar akwai full abin da na sunan a ciki.
Aka kira ta da Presidential Foreign Intervention Promotion Council, wadda kuma ma'aikata ce wadda ta a yadda aka wasafa aikinta za ta mu'amalanci wasu manyan ma'aikatu waɗanda suke gabatar da wasu ayyuka da suka shafi sirri da harkar diplomasiya da sauransu.
ayyuka Haka yake.
Tunda cewa aka yi Presidential Foreign Intervention Promotion Council.
Kwarai da gaske, hukuma ce a ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa wadda kuma take kula da abubuwan banda na sirri da abubuwan da suke da alaƙa da ɗauki daban-daban, irin rawar da Najeriya za ta taka ta fuskar diflomasiya.
Ita wannan hukuma da shi Adeniyi Adeyemi Matthew Yake shugabanta, tana da ofishi a National Secretariat da ke birnin tarayya Haka kuma ana ganin jami'ai da ke aiki a ƙarƙashin ita wannan hukuma suna kutsawa wajen taɓa alli da gani da mu'amalantar wasu daga cikin jami'ai na gwamnati, 'yan majalisa ne, ma'aikatu ne na ministries, parastatals da agencies.
yake shugabanta. ta ƙasa, babban headquarter. Kwarai da gaske.
Yawwa, ana ta abubuwa yadda ya kamata. Sannan ba da baya ga haka, da allura ta tono garma, sai aka gano cewa a hau ashe ita wannan ma'aikata ma ta kafu don har sunanta aka gani a cikin kundi na kasafin kuɗin Najeriya. Ita ma har ana ware mata wasu mazajen kuɗaɗe naira Najeriya Naira biliyan 1 da motsi.
Wajen gudanar da Na gugan naira.
To kashi.
Wannan yana nuna a duk shekara ne a kasafin kuɗin kenan ko?
Eh, a duk shekara a kasafin kuɗi. To kuma inda gizo yake sakar shi ne, an yi bankaɗar inda ake ganin cewar to a'a, ita wannan hukuma wai yaushe aka samar da ita?
To shi ne ma abin ya bani mamaki.
Abin da ya kawo wannan bankaɗe shi ne, shi wannan jami'i Adeniyi Adeyemi ya zargi shugaban fadar ma'aikatan
ofishin shugaban ƙasa.
Ina ofishin shugaban ƙasa.
Femi Gbajabiamila.
Ya zarge shi da cewar ya yi habzi da wasu kuɗaɗe.
A'a, subhanallah, ana zaton wuta mu kira.
Sai ga ta
Sai gashi ta tashi a masa. Ka wai kafin ma ki je ki zurfafa cikin ba da wannan labarin yadda masu sauraro za su fahimta. A kafofin labarai da muke dogara da shi a matsayin kafa hujja, dan mu a irin wannan fashin bakin ba mu taɓa da ko kitabun ra'as ba, ko ka ji an ce Daily Trust, ko ka ji an ce People's Daily, ko ka ji an ce a Blueprint aka gani, ko a ce a News Agency of Nigeria, ko Vanguard, ko Guardian, ko ThisDay, ko Premium Times, ko Sahara Reporters, duk wasu media outlets da ake. To shi wannan labarin a cikin conventional media ya fito ko kuma a online media ya fito?
Gashi dai wannan labarin ne ba Gashi a Daily Trust shafinta na gaba.
Yadda su ɗauki labarin. To kin ga wannan babban dogaro.
Gashi a People's Daily kaɗan kenan Kan lokaci daga cikin kafafen da yagwa suka wallafa labarin.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Kuma shi ita fada shugaban ƙasa ta fito ta wanke Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa, cewar ba shi da hannu a cikin abubuwan da ake zargin sa da shi. To amma kuma shi Adeniyi ya yi kirarin cewar Gbajabiamila shi ne ya yi uwa da makarɓiyar samar da waccan ma'aikata.
Ita kanta ka
Ta kanta ka tuka. To abin da yake ɗaukar hankalin 'yan Najeriya shine, yaya aka yi ake yin wannan harka ta ci da buguzun
Da sunan kuma
right under the nose, a nan jikin katar gwamnatin tarayya a Abuja wannan ma'aikata take.
A faɗi, ƙwarai da gaske.
Birnin tarayya.
A nan secretariat.
Kuma ofishinta ina nan a Federal Secretariat.
A nan Abuja.
Kuma wannan wanda ya ikirarin kansa a matsayin jami'i na ita wannan hukuma ko shugaban yana mu'amalantar hukumomi da ofisoshi na gwamnatin tarayya, ana yin aikace-aikace tare da shi.
Shi Adeniyi. Shi Adeniyi. Kuma shi ya fito wannan revelation.
Kuma shi ya fito in wannan shi ko wannan wani irin tsagera ne, shi wani irin ido a cikin tsawuriya haka, har fito ike nuna guda daga cikin hadimai na fada shugaban kasa da yatsa da rana tsaka, kuma a bainan nasi. Ba aka ce a bainan nasi, a gaban yan ba sa ganin zare sai sun ɗauka.
Kwarai da gaske.
Shi mu kenan.
Mutanen Kwarai da gaske.
Mu yan jarida.
Kwarai da gaske, mutane.
Ai ba ma ganin zare sai mun tsinka.
Kwarai da gaske, haka ne.
Mun tso.
A fesar, gaskiya ne. Ai shi mara gaskiya, Bahaushe kan ce ko cikin ruwa ke yayi jibi. Ai an ce wai ita kafar yaɗa labari a duk inda take da duniya, kamar yadda Professor Walter Lippmann yake faɗa, ya ce tamkar takobin hauni ce wanda duk ta faɗa akan shi sai ta sha jinin shi, mutukar baya da wani abu da zai iya fitar da kansa a lokacin zargi ko na almundahana, zargi ko na ba daidai ba, zargi ko na kare rantsuwar kama aiki a ofis. Duk irin waɗannan abubuwan wato za su ba da mamaki. Wato shi Adeniyi, shi ma an kalli jarumtarsa, duk mutumin da ka gama kawo ya fito fili ya ce ai wasan jifa, me ya taka dije?
Kawai.
To kin ga dutse ya taka. To saboda haka shi a matsayin shugaban wannan hukuma, na yi imani duk wani zargi da zai kalli nauyin zargin, kuma zai kalli akan waye zargin, tunda kamar da jaridar Daily Trust ta wallafa, accusation ne, ya nuna ya na zargi, abin da ake kira accusing fingers, akan shi shugaban ma'aikata na fadar mulki ta shugaban kasa Femi Gbajabiamila. Kuma babban al'amari ne saboda mukami ne mai girman gaske, ka faɗa da ka faɗa gashi da Mr. President ana aiki da sauran ma'aikata a Bila, kowa umarnin sa yake karɓa. Kuma ba za a so a ce yau an waye gari waɗanda suke kusanci da shugabanni Su za a zo a bayanan nasa, a zo da wani zargi mai nauyi wanda shi Adeniyi din a doro irin na hankali na sani abu ne wanda ya shi yana cikin hayyacinsa, saboda in ka ce za ka yi zargi irin wannan, sai ka tabbatar da kana da abin da ake kira incontrovertible evidence da shari'a, kana da wata hujja kwakwara ta yankan shakku, saboda gudun kada a yi gyaran ganga ausuna, maimakon a gyara sai a buge ta da baki irin na ƙarfe sai ta wuce. To kin ga shi Adeniyi na sani kafin mu wannan zargin, kuma da irin wannan zargin da ake cewa ana yi a tsari irin na demokradiyya, ba a kallon natija a ce a wannan ai mai mukami ne, wannan yana da wani wato mukami da yake riƙe da shi babba ne a cikin ƙasar nan da za a ce ba za a iya binciken shi ba. In har duniya za ta bincike accusation na corruption, wannan zargi na almundahana ga manyan-manyan shugabanni na duniya, ba ma maganar Najeriya ba, to babu wata ƙasa, babu wani mutum, babu wani mai iko, in dai abu ne da yake da alaka da public trust, amanar jama'a, in dai akwai irin wannan zargin, gwamnati ka ta dubu mai mukamin. Shugabanni nawa suka sauka a ƙasashe na duniya akan corruption charges? Ba ma zo an yi bincike ba. Daga lokacin da aka ce zargin ya fito, kamar yadda zargin Adeniyi ɗin nan ya fito ya faɗa a kafofin yaɗa labarai, ba sai rasa kwakwarar hujja da dogara da ita ba, saboda nauyin zargin da kuma wanda aka yi zargin akan shi. Kuma za ki ga yau shugabanni a duniya nawa aka zarga kafin a kai matsayi irin na bincike, kafin a kai matsayi na in an yi binciken a fito da sakamakon binciken da aka yi, kafin a kai jallin shawarwarin da aka bayar a cikin binciken don ɗaukar mataki, sai ke sun ce sun sauka daga kan karagar mulki. Kuma irin wannan almundahana ba wai almundahana ta kuɗi ba, hatta manyan ƙasashe almundahana ta siyasa, saboda idan muka duba za mu ga ko a Amurka akwai lokuta da yawa da za ki ga shugabanni waɗanda suka fada cikin zargi ire-iren irin wannan, don gudun kada su musanta ta fuskar political offices. Duk abin da faru da Richard Nixon a shekara ta 1972 a Amurka, lokacin yana gwamnati, yana fadar White House, shi kin ga ba kwandala ta Amurka ya ɗauka ba, ba zargin shi akai da sama da faɗi ba, babu wani abu kama da ya yi harzi da kuɗin al'umma. Amma saboda ya ba da, ya samu kansa a cikin rawar da ya taka wajen yadda ake makarkashe da aka je aka fasa ofishin jam'iyyar Democratic Party ta Amurka a nan ginin na headquarters da ke Watergate.
Wani je mu karɓi sako baba, sai mu dawo. Masu sauraro, a dakace mu, za mu ce mu karɓi sako a sashen na talla, muna dawowa.
Fitowa cikin yanayi mai kyau da ban sha'awa kan ƙara wa mutum kwarjini da kima. Sharan kamfanin Zain masu sarrafa mayukan gashi wato Hairfood da kuma man kaɗe wato Zain Shea Butter. A yanzu kamfanin ya kuma samar muku da wasu mayukan shafawa nau'ikan C Product wanda ke da shaidar inganci daga ƙwararru. C Product sun haɗar da C Toning Cream da ke sanya sheƙin fata, C Body Cream domin gyaran fata a kowane yanayi. Za ku iya samun nau'ikan kayan C Product a manyan shaguna da kasuwanni da ke kusa da ku. Ko kuma domin zama dillalan mayukan C Product, za ku iya tuntuɓar mu a adireshin mu kamar haka: Number 24A da 26B Sharaɗa Phase 1, Kano State, Nigeria. Ko ta wannan lambobin 09099004400, ko ku ziyarce mu kai tsaye ta Instagram, Facebook da TikTok ta Ilera Care NG. C Product, domin kula da fatar ku a kowane lokaci.
Malam Audu, ka ga yadda tiles ɗin gidana yake ɓamɓarowa kuwa? Haka su ma kujerun gidana duk sun ɓamɓare. Na ma rasa yadda zan yi da su. Kai, wai wannan irin glue ne haka masu aiki suke mana amfani da shi babu inganci?
Habawa Malam Garba, ba ka da labarin kamfanin Light Nigeria Limited sun kawo sabon samfurin white glue mai suna Bio Vita Multipurpose White Glue?
Bio Vita Multipurpose White Glue kuma?
Kwarai kuwa, Bio Vita Multipurpose White Glue na da inganci a fannin manne tiles na roba, manne wallpaper da kuma manne katako. Haka kuma kamfanin Light Nigeria Limited yana kawo POP screening paint da kuma oil paint kala-kala da dai sauransu. Ga mai neman sabon samfurin Bio Vital Multipurpose White Glue, zai iya neman kamfanin Light Nigeria Limited a adireshin su da ke kilomita 17, Unguwa 3, African Line, Kano.
Ko kuma a dukkanin shagunan da ake saida kayayyakin gini da ke faɗin arewacin Najeriya.
Ko lambar waya kamar haka:
08066294344 ko kuma 08035826627.
Kamfanin Light Nigeria Limited, madogara wajen samar da ingantattun kayayyaki.
Arewa Rediyo, gagara gasar tashar Hausa zalla, mita 93.1 a zangon FM.
Gabatar muku da Gentle Smile Dental Clinic, wato asibitin haƙori wanda yake gabatar da aikace-aikace masu tarin yawa, musamman wanda ya shafi kula da lafiyar baki, a haƙora kenan. Ana suna ayyuka daban-daban wanda suka shafi saka braces, implant, teeth whitening, wato wanke haƙora da kuma saka haƙora da dai sauran aikace-aikace. Domin buƙatar kula da lafiyar bakin ku, musamman haƙori, sai ku garzaya ku sami Gentle Smile Dental Clinic da ke lamba 105 Tarauni Foundation Road, Daura da makabartar Tarauni a nan Kanon Dabo, Najeriya, ko kuma ku kiraye su a lambar waya 08067783959. Gentle Smile Dental Clinic, asibiti na kula da lafiyar haƙora.
Arewa Rediyo, gagara gasar tashar Hausa zalla, mita 93.1 a zangon FM.
Labari daki daki, sauti rangadadau, tattaunawa a fayyace. Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Jama'a na gare mu saurare.
To kin ga tunda aka ce shugabanni na duniya ba su tsallake irin wannan zargin ba, kuma don gudun kada su musanta in abin ya bayyana, tun da wuri suke ƙoƙari su ga sun yi kan da garkin sauka daga kan karagar mulki saboda gudun musanta. Duk abin da ya alaka da cin amanar kasa ko bukatun kasa, abin da ake kira national interest, suna gudun irin wannan. To shi case ɗin Gbajabiamila Femi ba abu ne da nake ganin a doro irin na hikima a gwamnatin ba ofishin shugaban kasa zai wo ya fito da sanarwar cewa an wanke shi daga dukkan wannan zargi, tunda shi Adeniyi ya riƙe wata hujja da ya yarda da ita. Dan ni ina ganin cewa a girman mukamin Femi ɗin, shi Adeniyi ba zai yi wasa da yin wani zargi da yake ganin kila ƙarshe idan tafiya ta tafiya rishe jiwe da muja ga kamata ya yi institute din prof.
Akwai daga cikin binciken da aka yi, an gano cewar shi Adeniyi Ana kan mayi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa a cikin labarinta.
A yi binciken? Daily Trust.
Bayo Onanuga, mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, ya fito ya barrantar da wannan ikirari da shi Adeniyi na cewar shi shugaban wannan hukuma ne. Sannan kuma ya barrantar da batun cewar ai ita wannan hukuma ma akwai ta. Sannan ya barrantar da dukkanin wata alaka da shi Adeniyi ya ikirarin cewar akwai ta tsakanin ma'aikatar da yake tutiyar shugabanta a matsayinsa na DG, Director General, da kuma sauran hukumomi da ma'aikatu. To amma kuma ga abin da labarin ya wallafa shi ne cewar Adeniyi ya yi kirarin cewar ma'aikatarsa tana samun kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 300 a cikin kasafin kuɗi. Sannan kuma ya yi ikirarin cewar kafin a samar masa da wannan aiki, a bashi wannan aiki, sai da ya biya wani goro ya ba wa shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa na yanzu, Femi Gbaja, Kamar yadda ya claim, naira miliyan 400.
kamar yadda ya claim.
Akwai cikon naira miliyan 200 da zai bashi a nan gaba. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa daga cikin kuɗin nan da na kasafin kuɗi da ita wannan ma'aikata za ta samu, za a samar masa da kaso 40, kaso 48 a cikin kuɗi da aka ware na samar da ita wannan ma'aikata, naira biliyan 27, a hannun former speaker, Honorable Femi Gbaja.
To gaskiyar magana, abin guda biyu.
Femi Gbaja zai karɓi waɗannan kuɗi kaso 48 48% na kuɗin kafa ita wannan hukuma, biliyan 27.
na kafa hukuma. To gaskiya idan muka tsaya Na.
Sannan kuma ai ba ƙare. Akwai wata mu'amala da ta taɓa wanzuwa tsakanin shi Adeniyi da wasu hukumomi da ake mamakin, to a'a, ina ruwan biri da gada? Me ya haɗin biri da gada?
Gaskiyar magana ce.
EFCC, hukumar NERC, wato Nigerian Electricity Regulatory Commission, akwai kuma hukumar Raw Materials Research and Development Council, RMRDC, Da akwai kuma China Investment Business Development Commission, CIBDC.
Haka ne.
Duk Adeniyi ya yi ikirarin cewa ai yana mu'amala da waɗannan hukumomi, har da EFCC. To amma dai yayin da ake ci gaba da bincike, shi Onanuga, Bayo Onanuga, ya ce duk wannan zance fa labari ne irin na shifcin gizo.
Magana da yawan ofis.
Hasali ma shi Adeniyi, me ake cewa imposter?
Eh, kamar mai sojan gona ne.
Sojan gona, na gode. Kuma ikara da cewar akwai complaint, Koke da aka miƙa na cewar akwai wani wanda ya shiga kura da fatar akuya, ya shiga cikin ma'aikatu iyayen ta'annati, akwai buƙatar a bincike shi.
Eh, kuka. Eh, ko koke koke To fa.
Cewa akwai wata wasiƙa da aka aikewa hukumar DSS, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, cewar da hukumar 'yan sanda, shi Honorable Femi Gbaja ya buƙaci hukumar DSS a 17 ga watan Oktoba bara da hukumar 'yan sanda cewar a binciki shi wannan imposter, wato mai ci da buguzun, a binciki aikace aikacensa. Sannan kuma an aikewa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, cewar gafa abin da yake da akwai. Shi kuma 15 ga watan Oktoba, asali ita ma'aikatar harkokin waje Ita ta yi raising wannan ala.
Eh, ta ɗaga kara.
Ta ɗaga kara.
Haka ne.
Ta ce to, a Honorable Femi, to me ake ciki? Ga fazance ga magana. Kuma aka aiki wa ofishin NSA, to fa ga halin da ake ciki. Aka kuma aiki wa hukumar DSS da hukumar 'yan sanda cewar gashi fa ana nema a kitso a haɗi da kwarkwata. To, 20 ga watan Oktoba an sami ansa, wanda har zuwa 29 ga watan Oktoba ofishin NSA
Shekarar bara kenan.
A shekarar bara ya aike da zuwa ga ofishin sakataren gwamnatin tarayya, shin me ake ciki, me bahasi game da ita wannan ma'aikata da shi wannan jami'i da yake shi shugabanta ne, DG Adeniyi, ya ake ciki?
game da Wanda aka ce kuma dan ci da bugus ne.
Aka ce dan ci da bugus ne. Sai kuma ake cewa to ai maiwa yaya za a shi Honorable Femi Gbaja ya bawa DG Adeniyi takardar shaidar ɗaukar aiki? Alhakinsa ne yin haka? Alhakin Honorable Femi Gbaja ne samar da ita wacce ma'aikata? Kai, an dai suka 'yan Najeriya a cikin duhu, ya zai fita su cikin haske?
Eh, to gaskiyar magana, kamar yadda nake faɗa, in yau duk duniya ba wani mai riƙe da mukami da ya wuce investigation.
Bincike.
Ya bincike. Misali a irin wannan bigire na kowane irin abin da yake da alaka da zargin aikata ba daidai ba, to shi ma bai biya milan da waɗanda duk Adeniyi ɗin ya zana, to kamata ya samu wani independent investigation panel wanda yake mai high powered, babban mai ƙarfin gaske, a binciki duk wasu allegations da shi Adeniyi ɗin yi. Kar a duba muƙamansu, kar a duba hukumomin ne daga inda suka fito. A yi ta dokar ƙasa gaskiya ce, kuma in ba a tabbatar da dokar ƙasa a tafiyar demokradiyya a ko'ina a duniya, wannan ƙasa ba za ta ci gaba ba.
To da kake zancen a yi bincike, jaridar Daily Trust ta wallafo cewar kamar yadda shi Bayo Onanuga yake faɗai, mai magana da yawun fada shugaban ƙasa, ya ce akwai bincike da aka yi wanda aka gano cewar shi wannan DG Adeniyi yana mu'amalantar waɗannan manya-manyan hukumomi inda yake buƙatar a yi aikace-aikace. Kuma sannan a cikin fikira irin tasa sai ya buɗe banki na hukumar.
Asusu.
Asusun banki na hukumar.
Shi Adeniyi?
A babban bankin ƙasa CBN.
Shi Adeniyi kenan.
Shi Adeniyi, DG Adeniyi. Sannan kuma an samu a cikin binciken cewar har ya buɗe asusun banki ɗaya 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 har 34.
To yana nema ya zama gobe na Emefiele kenan.
To. Guda tara an buɗe su ne da sunan wasu hukumomi da aka yi musu da lakabi da FCT Investment Promotion Agency da kuma Public Private Partnership da kuma FCT Investment Promotion Act.
daban
Shi kaɗai fa shi Adeniyi ka wannan ko gwarzo.
Babban mutum. Tom, an kare?
Eh, muna tafi, mu je da zuwa.
Mu je to. Wato idan aka riga aka duba, akwai wata sidira wadda da kina karanta abin na bibiya wani abu guda wanda shi kanshi Adeniyi ɗin yana cikin wani kukumi. Abin da ya faru a nan gurin, maganar ba da batun cin hanci da aka yi kirari naira miliyan 100 na
Huɗu, zai biya cikon 200 nan gaba.
Kaji sai ka ce mai sai da kayan koli.
Ya ce akwai kingi.
Akwai kingi ko?
Eh.
In ji shi Adeniyi.
In ji shi Adeniyi.
To
Bai biya wannan kingin ba sai gaba.
To a shi kansa Adeniyi ɗin, idan bincike za a yi amfani da legal process ɗin, abu abin ta fuskar shari'a, abu abin a doron doka, shi kansa bribery da ake faɗa na goro corruption ne, cin hanci ne. Ka ba da kuɗi don a baka wata favour ko a baka wani mukami, ko in an baka mukamin a baka wani leeway, wata hanyar da zaka yi amfani da mukamin domin ka azurta kanka da kuɗin al'umma. Shi kansa ba fita zai ba, saboda cin hanci a ƙarƙashin doka, kamar yadda da legal pundits suna submission da abin da suke faɗa a nan shine da wanda ya bayar da wanda ya karɓa, dukkan su da liable to prosecution. Ba da cin hanci laifi ne, karɓar cin hanci laifi ne, kuma shi sai sauƙaƙa wa shari'a.
Shi DG Adeniyi.
Shi DG Adeniyi, saboda shi ya faɗa ake cewa ya ba da ko?
Eh, amma ina shaidar?
Na'am?
Ina shaida?
Eh, to ko dai babu shaida, tun da ya ce ya bayar, kwamiti, duk wani independent investigation panel da za a kafa, ai su za su tambaye shi. Dole ne a tambaye shi shaida, tunda irin wannan kuɗin ba kuɗi ba ne da zaka ɗauko a cikin buhu ka mika, saboda nauyin kuɗin. Hanyoyi daban-daban ake bi. Za a iya ba da su by proxy, a ba wani ya biya. A iya aika su ta bankuna, a bibi bankuna, a duba transaction, ya ba da hujjoji na financial transaction ɗin ne. A dan kawai ka faɗa a baki cewa ka ba da cin hanci, a duniyar nan ta digital age da ake da yanar gizo da abubuwa suke gudana cikin sauƙi, abu ne wanda in kai producing din evidence ka ce ga hujja, ga ranar da na aika kuɗin, ga teller ɗin da na biya kuɗin, ga inda kuɗin ya landing. In by proxy ne, ta hanyar wani aka ba da kuɗin, ga wanda na ba da kuɗin ya ba da kuɗin a inda nake so ya ba da kuɗin. Duk ayyuka ne na amfani da alƙalma irin na ilimi. Saboda haka wannan ba zai yi wuya ba a gano inda abin da ya faɗa haka ne, saboda bincike gaskiya ne. Kuma babban abin tsoratarwar a nan shine ikirari ko na imani da shi a nan, girman ofis ɗin Femi na kalla da kusancin. Kuma duk wanke Femi ba abin da ya shafi a ce fada shugaban ƙasa ko an naɗa wani kwamiti ko an yi wane ne. A'a, ai kwamitin nan abin da ya sa ya kamata ya zama independent investigation panel.
Ya kasance bai da alaƙa da ofis ɗin shugaban ƙasan ko ne da ke kusanci da Femi Gbajabiamila.
To ai ga shi Bayo Onanuga na yi. To amma kuma
To Bayo Onanuga ai mai magana da
Mai magana da babu ya fara shugaban ƙasa ne. To amma kuma wasu suna ganin cewar ya kamata a zo a yi wannan binciken ya zama free parlour, a yi shi kuma a buɗe, a zube, a yi zube ban ƙwarya.
Haka ya kamata a yi.
Idan har shi Adeniyi zai irin wannan ido cikin tsawuriya, yi tsaurin ido irin haka, ije i ƙirƙiri ma'aikatar da babu ita, sannan kuma i mata mazauni a sakatariya.
To ai abin duba ke, abin duba ke.
Ko shago kake da shi a Kwari dai, yau ka zo kawai wani ɗaya, ka zo da uwayen kuɗaɗen ka, jakar kuɗi, tsabar kuɗi kawai, ka ga babu shago yake wahalar samun Kwari. Aka ce yau ga ka.
Ga ka.
Yau ɗaya fa ga ka, ba a san ka ba, ba a san inda ka fito ba, aka ce ai kamal ka zo da uwar kuɗin ka, don haka alkakin ka sai na kasan kwano.
Sai na kasan
Ka matsa ka matsa ka kanka guri
aka ba su ne mai zuma sosai.
Ka cika shagon ka da kaya.
Ko ina ɗaki ya ɗauka.
Ana shiga, kwastoma na shiga na fita. Ai ya kamata waɗanda ke guri su tuntuɓa su ji ina ne asalin ka.
To ai kuma shi ne ai A ma'aikata irin wannan.
A ma'aikata irin wannan.
To don haka wannan wani abu ne wanda yake na musanta abubuwa da zaki ga waɗanda ake ganin cewa kamar misali ya kamata a ci duk abin da yake da alaka da sanya idanu gurin da mallaki ne irin na gwamnati, kamar yadda Adeniyi ɗin yake faɗa. Kuma babu yadda za a yi. Ai abin da mai hankali zai tambaya shine provisions na kuɗaɗen da ake ba wannan ma'aikata, kamar yadda Adeniyi ya kirari, yana cikin kasafin kuɗin Najeriya.
To ga kuma abin da rahoton ya bayyana shine cewar an bibiyi waɗancan asusu da aka bankaɗo cewar Adeniyi ya buɗe da sunan hukumar, sai dai kamar yadda Bayo Onanuga yake bayyanawa shine cewar bincike ya gano babu wata alaƙa ta hudar tura kuɗi da karɓar kuɗi daga wata hukuma ta gwamnati zuwa wannan asusun da ya taɓa faruwa. Ba a yi ba.
Eh, to kin ga in an yi din misali, tun da ya ce bai taɓa faruwa ba, saboda ana da treasury single account da ake magana TSA, duk wani kuɗi daga wata hukuma ta gwamnati goes straight ya tafi ga lalitar gwamnati, ba lalitar wani kamfani ba, ba lalitar wani individual ba. To kin ga ɗauki abin Adeniyi ɗin, in ideal situation yanayin haka yake. To amma kuma shi da aka same shi ana zargin ya buɗe wannan asusun, ya aka yi ana ga lokacin da Godwin Emefiele yana babban banki, shugaban babban bankin Najeriya CBN, shi zargi da ya biyo akan triliyan 6 da ake zargin yayi sama da faɗi da ita, sai da ya buɗe asusu a ƙasashen waje fiye da 100 da wani abu, wajen 130.
Shi shugaban banki ma kenan.
Shugaban banki ma.
Shi shugaban bankin ƙasa.
Shi shugaban Na ƙasa gaba ki da.
Apex Bank.
Apex Bank.
Bankin da yake kula da sauran bankuna.
Kwarai da gaske.
Shugaban Ije ibo da bankuna na To ina ga DG a
Shugabanta. Kuma bottom line To shine babban abin mamaki a nan jeji, shine duk abin da ya kamata mu kalla, ko zargi ne, ko an wanke ko ba a wanke ba, ko shi dan ci da buguzun ne, imposter ko menene ake ce masa, irin dan Kai nayi ɗin nan.
Kayi nayi.
To duk ba wannan ba ne central issue din. Abin da za a kalla a nan shine ikirarin yaƙi da corruption a ƙasa irin Najeriya, a ina zai landing din mu? Shine main abin nan na wannan abin da muke magana. In an waye gari cewa waɗanda suke ya kamata a ce su ne za su zama zakaran gwajin dafin nuna gaskiya da riƙon amana da public treasury, bai kamata a ce ko da zargi ne ya fito a danganta zargin da waɗanda suke riƙe da madafin iko, saboda to ai abu ne wanda zai kashe gwiwar ɗan Najeriya. Saboda wane ne ɗan kishin ƙasa? Idan aka ce wane ne ɗan kishin ƙasa, wane ne shugaba na gari? Tunda mun buɗe da magana kishin ƙasa, kamar yadda kika ce, duk wanda aka ba nauyi ko aka ɗora masa haƙƙi na riƙe wani mukami da yake da alaƙa da riƙe amanar jama'a da sunan public office, ya zama to ba a same shi da dukkan wani tabo wanda yake zai bata suna ko za a kalle shi da irin wata fahimta. To ai kinga abu ne wanda yake su waɗanda suke riƙe da madafin iko ko da yaushe su ƙoƙari su baranta kansu da duka duk wani abu da in ya taso ba zai saka su a cikin wani tunani na waju ba. Jama'a ba za su kalle su a matsayin waɗanda suke breaching public trust ba. Shi yasa nake cewa in gwamnati tana so, kada a dogara da wannan investigation ɗin da aka yi na farko, preliminary investigation ɗin da ake cewa an yi, har kuma aka yi reaching conclusion cewa ga wani sakamako da aka samu daga ƙarshe. Gwamnati ta ce to shikenan, don mu tabbatar da accountability, probity da tabbatar da gaskiya a public spending na kashe kuɗaɗen al'umma yadda yake da alaƙa da mu da muke riƙe da madafin iko a matsayin mu na shugabannin al'umma, domin aji wannan aside, za mu kafa wani independent investigation panel wanda baya da ruwa da waɗancan waɗanda suka yi binciken ko masu waye, baya buƙatar ya san su. Shi ne zo yana su under us su yadda sun yi alkawari za su gudanar da aikinsu a cikin terms of reference ɗinsu, a bincike a gano sassalar shi accusations ɗin na zarge-zargen da shi Adeniyi ɗin yi, ya kuma bincike a aka yi ma'aikata mai irin wannan profile da irin yadda ake ganin cewa ma'aikata ce wadda take da muhimmanci, wadda Adeniyi ya claim cewa gwamnatin tarayya ta kafa ta, ta bata office a nan national headquarters ko kuma a nan federal secretariat, ya aka yi ma'aikatan nan take existing ba tare da gwamnati ta sani?
A taƙaice dai, kai kana ganin cewar idan ofishin shugaban ma'aikatar fada shugaban ƙasa na so i wanke kansa, ba Bayo Onanuga ne ya kamata i fito i fayyace waɗannan
Ba aikinsa ba ne ba.
Shi Bayo Onanuga kawai megaphone diplomacy yake, kawai abu ne na rubuta press release a ba media, abu ne na ɗaukar mic a yi magana, a address din conventional media, television, radio, abu ne wanda za a ɗora shi a social media platforms. Shi ai mai magana da yawan fada shugaban kasa ne, amma baya cikin hierarchy din mutanen da su ne suke da responsibility bin diddigin yadda aka yi wa alaga shi.
To yanzu To yanzu tunda akwai ma'aikatu wanda aka yi ambaci sunansa a cikin waɗanda suka zama
Na san an alaga shi ne kawai zai gaya mutum. kamar complicit haka, ko suna da
suna da picture, sun san da labarin abin da yake faruwa, an kai musu rahoto.
wani abu.
Misali, ma'aikatan harkokin waje ita ta isar da wannan, ta fara isar da wannan koke zuwa ga hukumomi irin su EFCC, hukumar DSS, hukumar 'yan sanda. A cikin waɗannan huɗu, wa kake ganin shi ne yake da haƙƙin fitowa ce a'a, ga koken da muka samu, ga binciken da muka samu, kuma ga mataki da muke ciki kan bincike, ga halin kuma da aka ke ciki, ya kamata 'yan Najeriya sani?
Eh, to gaskiya magana, idan aka duba irin wannan case din, hukumomi kamar su ICPC ai suna da ruwa a ciki waɗanda ya kamata a duba, tunda an ce musu independent, mai ake kira?
Corrupt Practices Commission.
ko? Commission. To ya kamata a ce duk waɗannan abubuwan da yake responsibility din ICPC ne, a bata mandate din da za ta kalli wannan abu. Sakamako da aka zo da shi kuma shine abin da zai ba hukumomi da waɗanda suke da alaka da legal processes a kotunan shari'a a kalli abin ta yadda yake da alaka da prosecution daga ƙarshe. In an bi ta irin wannan din ne za a ga aikin san duk wata ma'aikata da kika sani ai tana da mandate ɗinta, akwai area ɗinta na jurisdiction ɗin yadda za ta
Tana da iyaka, hurumi.
Tana da iyaka. To saboda haka wannan wani abu ne wanda ya kamata, kuma abin da yasa shi wannan case ɗin yake da ban sha'awar cewa a yi bincike a gano gaskiyar wannan lamarin, ai ya shafi mutane ne waɗanda suke da influence, waɗanda suke da tasiri a madafin iko. Yau da wani ordinary person ne wanda karansa bai kai tsaiko ba, labarin ba zai yi amo kamar yadda ya amo a yanzu da jaridun Najeriya suka ɗauko shi ba.
Can kai ba ko bai dillalin kashi, to wa zai ji ka?
Wallahi ba wanda zai ji. To saboda haka daga lokacin da aka ce an yi, ai dama abin da yasa ake so ire-iren irin wannan accusations din wanda shi Adeniyi din yayi, wata hanya ce da za ta nuna a 'yan Najeriya in dai magana batun yaƙi da corruption ne, ba wani sacred cow wanda za a ce shi shafaffe da mai ne, wanda in an samu wani abu da yake da alaka da zargin abin da ake na hannun shi a cikin wani lamari mara daɗi da yake da alaka da shady deals na wasu abu, to ai
Zai zama abin badan garci kenan. Yanzu misali a ce an fito yanzu ga tuhume-tuhumen da ake da shi, ga zarge-zargen da ake da shi.
Zarge-zargen, eh, ƙwarai gaske.
Claims an yi spreading ɗinsu ko? To shikenan, shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasa, abin da za a yi kai kurum kai gefe.
Eh, kai gefe, ƙwarai da gaske.
Za a binciki abin sama da ƙasa, ciki daban.
kuma In ma yanzu inda a ce wannan accusations din na zarge-zarge da Adeniyi da ƙasashe ne irin wanda suka yi shura a irin wannan abubuwan, Adeniyin kanshi, ba ma Adeniyin ba ne so in ci shi wanda yake center na accusation din, shi chief of staff din Femi ɗin nan take kamata a ce kawai ba mukami ba ne, na sauka, a bincike na gaskiya. Ya ce ya sai bar mukamin sa. In har shugaban kasa na bar mukami akan accusation.
An ce ciki da gaskiya, abin da kake so ike nan?
Eh, ƙwarai, abin da ya kamata abin da ya sani ba, abin da ya kamata.
Ice ga ni na Abin da ya kamata.
Eh, ba abin da nake so ba. Me ina ruwan biri da gada? Illa iyaka mu abin da yasa muke haska irin wannan abubuwan a matsayin mu na waɗanda mu ne madubi na sada alaka tsakanin ya ake gudanar da amana al'umma tsakanin mahukunta da al'umma kansu. Mu ma muna da wannan constitutional responsibility din. Tsarin mulki ya ba mu dama, domin ai mu ne dirka ta huɗu a tafiyar demokradiyya, muna da ruwa, mu ne first estate of the right mu ɓangaren media. To saboda haka in aka tsaya aka kalla anan shine da ni na san a wata ƙasa ce wadda ta amsa sunanta a yau din da Bayo ɗin ya fitar da sanarwa, daga lokacin ko kafin ko bayan an yi haka, to kawai sai mu waye gari mu ji Femi ya sauka daga mukamin shi. Daga nan kuma sai ya ce na sauka ne. Ai akwai shugabanni da yawa waɗanda suke ba da dan wannan damar, in zargi mai nauyi ya tabbata a kansu sai su fito su ga al'ummar ƙasar su mukami da nake riƙe da shi. A to kwanan nan muka yi batu akan magana saukar prime minister na Burtaniya Keir Starmer. Starmer fa da kansa, Khadija, yake cewa na sauka daga mukami na a matsayina na British Prime Minister, na mika takardata a hannun His Imperial Majesty King Charles the Third na uku. Yace kuma ba don komai ba saboda na kasa cika alkawari da na yi na ɗaukar matakan da zan sake wa ƙasar Birtaniya da mutanen Birtaniya wani gata da ɗora su akan gwadabe na ceto, ganin yadda jam'iyyar Conservative Party a shekaru kusan 12 ta saka Birtaniya cikin tasko. Alkawari da ne zan ɗauka, zan yi gyara in kawo sanity a tsafta cikin British political system, tsarin mu na siyasar ƙasar Birtaniya, da na ga na gaza, na kasa kai bantena, na cire bantan na yar a wani ya gwada. Shine abin da ke faruwa yanzu a British House of Commons wajen zaɓen wane ne shugaban da zai jagoranci Labour Party da za ta kai har lokacin da za a yi sabon zaɓe na ƙasa. Kin ga dai in kujerar mulki ce da ake magana a duniya, Najeriya ta kai Birtaniya karewa. Birtaniya su na colonial masters na Najeriya, su suke mana mulkin mallaka. Saboda haka da yayi haka din, kuma in yayi haka aka zo aka yi bincike, masu binciken kwakwaf waɗanda suke da cikakken yancin da ba su da alaka da wancan kwamiti da ya bincike na baya fito da findings ɗinsa dan a yanzu, to sai aka irin su Gbajabiamila a matsayin su ne heroes ɗin demokradiyyar Najeriya, saboda an yi maka kage, an yi kazafi ko an yi zarge ka da abu, ƙarshe bincike ya nuna baka da ruwa ko ba komai a tarihin ka na ɗan siyasa.
Ko mai riƙe da madafun iko, ka yadda ka tafi, baka da bad image. Amma wannan rashin yin abun da duk wani kariya da za a yi ba zai ce wa ɗan Najeriya zargin cewa akwai wani underhand dealings ba. Ai dan adam yana da wannan tunanin. Duk irin waɗannan hikimomin da abubuwan da muke kallo, da ba ma shi ba Gbajabiamila ɗin ba, duk sauran waɗanda suke da alaka da madafun iko da irin wannan abun ya ratso ta ƙarƙashin kafofinsu na gwamnati da tafiyar da mulki, inda ana yin haka, ai abin a yi shi a bainan nasi, a samu accountability, komai a yi shi a samu transparency, duk abubuwan da za a yi shi a yi shi a buɗe. To amma duk abin da aka ce za a yi shi a kunshe ba zai iya ba da sakamakon da al'umma suke tsammani ba.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Kun ji dai da muke tattauna batun wannan cakwakiya da ta ɗaga hankalin 'yan Najeriya. Bari mu je mu dawo sai mu dora.
The nation's most brilliant young minds gear up for the National Secondary School Debate Tournament. It's the season finale of the I Beg to Differ Secondary Schools Debate Tournament Season 9. 10th of August at 3 p.m., Lagos, Abuja, and Port Harcourt will come alive. Champions from Abuja, Port Harcourt, and Lagos will go shoulder to shoulder for the crown of the Champion of Champions. 16 secondary schools, 3-day debates, 4 weeks of intense matchups. Who will be the champion of champions of the I Beg to Differ Season 9? The final lap of the journey begins August 10 at 3 p.m. For sponsorship inquiries, email info@nigeriainfo.fm or ibegtodiffer@nigeriainfo.fm. I Beg to Differ, the Tournament of Champions.
So debaters, the floor is now yours.
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu, su ce da Arewa Rediyo.
Tuma da masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. Yanzu za mu dora bayan wannan zance, za mu bashi idan wani abu ya sake tasowa, musamman game da rahoton bincike, in an gudanar da shi za mu ji menene kadu. Amma ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasar na kira da cewar kusan kwatankwacin abin da kai kira da shi, cewar ya kamata a kafa wani kwamiti na musamman wanda zai binciki waɗannan al'amura, saboda wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mutane suke sarewa da ire-iren waɗannan zarge-zarge in sun taso na almundahana, rashawa, handama da babakere, sama da faɗi da dukiyoyin al'umma, yadda mutane suke cikin bakar wahala da matsin rayuwa, a ce wasu 'yan tsiraru yanzu sunan mutum misali a bisa zargi ma sunan mutum biyu ne fa kaɗai a cikin maganar da ake na kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe kusan biliyan 2, naira biliyan 2, ana ganin an yi ana zargin an yi kawai da su ba gaira babu.
An yi gabas da gari.
To kaga shi ɗan ƙasa da ake so ya zama mai kishi, idan ba a bashi dalilin da zai kishin ƙasar tasa ba, to ba shi da sauran option, ba shi da wata dama, bai da zaɓi.
Kwarai da gaske haka.
Masu sauraro, bari mu tattara mu tafi ƙetare. Can muka hango ana yin zanga-zanga.
A ina?
Zanga-zanga a Tel Aviv.
A Isra'ila ke.
A Isra'ila, na cikar kwanaki 1000 cip cip Da fara yaƙin Palestine Da Isra'ila, 7 ga watan Oktoba.
Da fara me? da Isra'ila. Kwarai da gaske.
Wanda kuma masu zanga-zangar sun fito ne da ayoyin tambaya kala-kala. Daga ciki shine cewar mahukuntan Isra'ila, hususan gwamnatin Benjamin Netanyahu, ta gaza.
Bibi, ƙwarai da gaske.
Bibi Netanyahu ya gaza.
Gaskiya ne.
Me yasa aka bari ma har Hamas ta sami dama a wannan rana da ta zama ita ce mujazar halin da su kamar da suke ikirari suka samu kansu a ciki, suna kukan ‘ya'yayensu, mutanensu, dukiyoyinsu, sun yi hasararsu tun daga ranar nan ta 7 ga watan Oktoba shekarar 2023?
To ai wannan wani abu ne wanda yake zai ba da mamaki. Bahaushe ya ce wanzami ne baya san jarfa. In sun kalli abin da Hamas ta yi a matsayin mujazar halin da suke ciki, su ma ba su waiwayi tarihi ba. Da sun waiwayi tarihi, da ba daga bakin su ya kamata a ji irin wannan fargar jajin ba, wanda sai da aka fille wa jajin kai, jajin ya tuna yana da laya. Dalili kuwa a nan shine, in muka ɗauko history ɗin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila tun daga shekara ta 1948, tun daga lokacin da Amerika ta ba Isra'ila diplomatic recognition, karɓuwa ta fuskar diplomasiya, tun daga lokacin shugaba Harry S. Truman a White House, tun daga farkon shugaban ƙasar Isra'ila na farkon shine David Ben Gurion, ta zuwa kan shugabanni da yawa da muka sha zana su.
Hakkinka ne ka san me ke faru.
Wace irin ta'asa ce a duniya ƙasar Bani Isra'ila da taimakon shugabanni successive governments na America daban-daban waɗanda ba a tara wa 'yan Falasɗina gajiya ba? In kika duba gwamnatin Truman, ita ce mai laifin farko wadda ta yarda da kafa ƙasar Bani Isra'ila, ba don komai ba, ba don tabbatar da equity da justice ba, don tabbatar da muradin Amurka a Gabas ta Tsakiya, musamman yadda suke da alaka da irin ɗimbin arzikin mai da Allah ya ba wannan yanki na duniya, wanda kusan kashi 75 ke account.
Tun daga wannan lokacin yayi nasa ya tafi, Dwight Eisenhower ya karɓe shi. Bayan yayi nasa ya tafi, aka samu lokacin da su John F. Kennedy suka yayin su, aka samu lokacin da su Johnson suka yayin su, aka samu lokacin da su Nixon suka yayin su, irin su Ford, har ki zo kan wannan shugaba Donald Trump ɗin da ake magana. To amma duk ba su waiwayi baya ba, saboda ba sa koyon darasi daga tasiri. Ai in wata mujaza ce, to dole ka duba menene sassalan mujaza tun farko, ya aka yi tsarin. Dama ita kafar Bani Isra'ila an yi ta ne on the basis of persecution, an yi ne a doron gwadaban zalunci da aikata ta'asa iri iri. In ban da wanzami ba san jarfaya, wannan furcin zai fito daga bakin hukumar ƙasar Bani Isra'ila? Ai munafunci da ne mai shekanci ko ba ce shi alaki kwikwiyo ne. Saboda da sun duba tarihi, da babu su faɗi wannan abin ba, da kuma suna da kunya, da ba su yi da duniya ta ji wannan furucin ya fito daga bakin su. Saboda haka su kuma 'yan Hamas da ake kallo yau, duk irin zaluncin da ake wa mutanen Palestine, da babu irin 'yan Hamas ɗin waɗanda su ma daga ɓangaren struggle ɗin da suke da fafutukar da suke a matsayinsu na 'yan gwagwarmaya da suke yaƙi akan aƙida, to da Allah kaɗai ya san yawan kaburburan da za a gina. Kila ma a dinga gina mass graves ɗin nan, kaburburan nan da ake saka mutum 200 ko mutum 300 a lokaci guda, saboda ta'asar da shugabannin Isra'ila masu ɗabbaka sharuɗa irin da ƙa'idoji irin na Yahudu, da ba san abin da za su yi 'yan Falastinin ba. Kuma babban koma bayan da suka samu a matsayinsu na Larabawa da suke da 'yan uwa sun bazu a Gabas ta Tsakiya da wani sashe na Afirka, aka kasa samun haɗin kai ta inuwa guda ɗaya da za ta kalli waɗannan ƙasashe na yammacin duniya ta nuna musu cewa zalunci ba halal ba ne ba. Kuma tunda kuna da interest, kuna da bukatu da muradai akan dukiyar mu, ku mallake mu da dukiyar namu. Ba dan suna da kuɗin kujerar ta mulki ba, da wannan furucin ya kamata su gaya musu ba za mu yarda da dukkan wani abu da ya kama da ta'asa akan yan uwanmu da ke Palestina. Amma shugabannin Larabawa waɗanda suka fito suka na da gut, suna da ƙarfin gwiwar faɗar a zo a haɗa kai a ƙarƙashin inuwar Pan-Arabism, kamar yadda su Jamal Abdel Nasir da irin su Muammar Gaddafi suka yi, amma ba irin wannan abubuwan ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Hamas take kallon kanta a matsayin liberation force, kamar wutar da ya ce ta kuɓutar da ta ko ta ceto, wadda za ta ceto 'yan Falasɗina daga irin ukuba da bondage da wani wato takunkumi da wani sasari da aka riga aka garkame musu a kafa da ba za su iya motsa su walwala ba. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda in aka duba, hukumomin ƙasar Bani Isra'ila ba su da ta cewa duk wani zalunci da ake a duniya ai sun yi. Ko wannan yaƙin da aka fara shekaran jiya ne muka faɗi ƙididdigar yawan mutanen da aka kashe a wannan yaki na Falasɗina da Isra'ila, kimanin mutane 70,000 ne.
70,000 da wani abu.
To ki ji a ce ka kashe mutane 70,000 da wani abu a cikin shekara nawa? A kwana dubu da wani abu.
A kwana dubu guda.
To a cikin kwana 1,000 ka kashe mutane fiye da 70,000. A ina jinin su yake? A ina za ka iya accounting for the blood, wannan jinin da aka tsotsa waɗannan innocent mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su aikata laifi ba, ba su yi wani abu wanda suka cancanci a musu irin wannan ta'asar ba? Kuma aka wayi gari yau, saboda soyayya da san zuciya irin na ƙasashen da suke ganin su suke da ikon duniya irin su Amurka, ba su yadda har yanzu da ake magana wai gwamnatin Benjamin Netanyahu ta aikata laifi da ya dora akan kisan kiyashi, abin da ke kira genocide. Wani irin genocide pattern ake nema, wata hanyar da za a kalli abin a matsayin kisan kiyashi? A'a, sai an karar da mutanen ƙasar Bani Isra'ila kamar yadda Netanyahu ya kirari. Saboda ya yi wani furuci da na daɗe kullum ina kallon shi, yanzu ma ina duban shi, kuma na tsaya akan ra'ayin da na forming da opinion ɗina akan abin da Benjamin Netanyahu yake faɗa. Ba za mu daina yakar yan Hamas ba sai mun ga babu ɗaya daga cikin duk wanda yake da alaka da irin wannan, babu shi ba wani ɗan Falasɗina a doron ƙasa, sannan za mu daina yakar Hamas. Kin ga kenan in kika ɗauko concept ɗin gabaki da na ƙasar Bani Isra'ila,
Ba za su daina yaƙi ba har sai sun kauda Hamas.
Sai sun kauda Hamas. To ya za a kauda Hamas? Kuma ai ba extension ma in Palestine ake nufi, saboda yanzu an fake da Hamas ɗin. A dalilin Hamas ɗin, in kika duba ratio ɗin yan Hamas, manyan yan Hamas nawa aka kashe, ki kuma duba yan Palestine ɗin fiye da 70,000 da aka kashe. To ba yan Hamas ɗin kaɗai abin yake implying ba, dan dukkan ɗan Palestine. Magana ce harshen damo da Netanyahu ya amfani da harshen diplomasiya. Kuma abin tambaya a nan shine, wace rana ake ganin za a kawar da yan Hamas? Kullum nakan kalli maganar abin da Ayman al-Zawahiri ya sha faɗa. Ya hira da Washington Post bayan an kashe Osama bin Laden, shine na biyu a hierarchy din su yan Al-Qaeda. Ya fito yake cewa duniya ya kamata ta sani ba mu bar kowa a cikin duhu ba. Duk yaƙin da ya dora akan akida ba a iya kawar da masu akida. Don haka abin da yake faruwa tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika, kada duniya ta yi tsammani yaki ne da yan Iran din za su kula su balladan su, saboda yaki suke akan akida, yaki suka yi shi suka dora shi a imanin, yaki akan abin da suka kira shahada, tamkar holy war ne. Suka yi imani da abin da suka yi imani, suka kudurci abin da suke aikatawa, suka yi lashe takobin ba za su daina aikata abin da suke aikatawa ba da cimma burinsu har sai an waye gari babu ɗayan su da yake nan ba shi a duniya. To Amerika ce tunanin irin waɗannan mutanen sun fito su yaƙe su ne, su ba da kai bori ya hau don biyan buƙatar Amurka. Ko Donald Trump ɗin shi ma ya tuna wannan ba ƙaramin mafarki mai tsada ba ne yake.
To, mita 93.1, bari mu tafi kuma mu tsallaka mu ji su a can Falastinu, su kuma me suke ciki. Lokacin da ake yarjejeniyar tsagaita wutan nan, akwai wata alama da ta nuna cewa ƙasashen Larabawa 'yan uwansu, makotansu, za su kawo musu ɗauki. Amma ba mu sani ba ko da dai a wannan lokacin ɗaukin an nuna kamar takaitacce ne. Suna cikin kamfar abinci, magunguna, suturu, muhalli da sauransu. Har aka zo aka yi wata irin damuna a can a wannan lokacin, aka yi ambaliya, aka zo aka yi hunturu, ɗan tsagwaron sanyi. Sai ake kuma bibiya tsawon wannan lokaci babu abin da ya sauya. Shin ƙasashen na Gulf mancewa suka yi da wancan alkawari ko kuwa yaya?
A to su ƙasashen Gulf idan Abin da nake so in faɗa kenan, tasu ta ishe su.
Ko tasu yanzu ta ishe su, don haka ta kai ta
Su ma yanzu suna cikin wani kukumi, saboda a yanzu idan kika duba su, ya za a yi su samu kansu, ya kuma za a yi a kare wannan yaƙi? Sun fi kowa damuwa da wannan yaƙi. Na farko dai da Iran ta zarge su, su ne suka ba da base, suka ba da sansani, Amerika da Isra'ila suka yi amfani suke kaiwa Iran hari. Kuma shi yasa lokacin da ake wannan yaƙin sai mahukuntan Iran suka kalli muhimmancin idan za su kai farmaki ramo gayya to ta kare akan wannan ƙasashe guda bakwai na yankin Gulf waɗanda suke da zazzafar alaka da Amurka, wanda shugabannin su suka yi da cewa kujerunsu na iko ba za su zauna lafiya ba matuƙar suka samu farako da Amurka. Kuma har yanzu wannan notion din yana nan a cikin kawunansu, kuma ba su kalli abin a matsayin cewa in sun canja taku abin ba zai musu daɗi ba, kuma ba za su canza taku ba nan kusa. Na faɗa a cikin wannan shirin duk wannan abubuwan da ake a to da aka yi yaƙin, ana cikin wannan yaƙin Trump ya fito da sako ya gaya musu cewa bayan yaƙin ya ƙare, asarar duk da muka ku za ku mai da asarar da aka yi muku, asarar kuma duk da take da alaka da dukiyoyinmu da investment ɗinmu, ko kuma ku za ku biya mu. Ba wani shugaba a yankin Gulf a cikin shugabannin nan bakwai wanda aka waye gari ya musanta wannan magana ko ya cewa Amurka da shugaba Donald Trump cewa wannan ba za ta sako bindiga a ruwa. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga cewa kafin ma maganar wai duk wani taimako, dama ita kanta abin duka baki da idan kika kalle ta window dressing ne, ba da gaske suke yi ba. Ai duk wani taimako da za su bayar kafin yaƙin, tunda an yi abubuwa da dama a tarihi da ya nuna tsabagen zaluncin da aka aikata akan su waɗannan Larabawa yan uwansu. Na faɗa a cikin wannan shirin, masu sauraro masu bibiyar mu kwakwaf za su iya tuna maganar da ne da nake cewa matakin farko ta fuskar diplomasiya, ƙasashen nan na Larabawa waɗanda suke ganin cewa kamar abin da ake ba daidai ba ne sun kasa fitowa su faɗa saboda tsoron Amurka. Da tun wancan lokutan da ita zaluncin ne nisa su fito su ce alaƙar diplomasiya da mu da Amerika mun yanke, alaƙar economic abin nan na abu na alaƙar tattalin arzikin ƙasa da cinikayya mun yanke. Kuma duk lokacin da aka ce sun na da wannan yaƙinin yin haka kuma suka gwada shi a ƙasa aka gani, to waɗanda suke ganin cewa suna da wani burbushi na munafincin kin taimakon yan uwansu kuma za su sake tunani su. To amma ba wani wuri da suke demonstrating din will din suka nuna irin wannan niyyar, sai dai magana baka ko Allah dai da yaƙin idan za su yi, in sun daga leɓensu da bakin su ba sa daga muryarsu da ƙarfi saboda tsoron Amerika da ƙasashen yammacin duniya. Kuma nake cewa
Akwai wani furuci da wani jami'i a Isra'ila ya yi na cewa su suna taɓa wanda ya taɓa su ne.
Su suwa?
Ben Gvir, guda daga cikin yan gaba-dai na gwamnatin Netanyahu, yake cewa mu muna taɓa wanda ya taɓa mana. Falasɗinawa sun taɓa mu shi yasa muka taɓa su. A Syria an taɓa mu shi yasa muka taɓa su. A Lebanon an taɓa mu shi yasa muka taɓa su. Har yake cewa kun ga mun taɓa Masar, Egypt kenan, ai suna zaune lafiya, muna makotaka cikin aminci da su.
To ai abin da yasa shi idan ya ba da misali da Egypt, idan kika duba tsarin Egypt
To amma Egypt, inda irony din yake, wato inda abin mamakin yake Shine ko akasi shine Egypt ta fi kusanci da Isra'ila ne ko ta fi kusanci da Palestina?
Ko akasi. A to dan kika duba ai za ki ga suna da share din borders ɗin gaba ki ɗayansu, akwai proximity.
A mutane, a al'umma da al'ada, Egypt ta fi kusanci ne da Isra'ilawa ko kuma Palestina?
A Ta fi kusanci da Falasɗina, tunda idan kika duba Egyptians ai Larabawa ne.
To aka ba za su sami wani abu mai kama da agaji ko ɗauki daga mahukuntan Masar ba, sai dai zamto ana ganin alaƙa ta koren ganye tsakanin Isra'ila da Egypt, alhalin Falastinawa na tsakiya?
To abin da ke faruwa, amsar nan ita ce duk wani abu da zai nuna cewa Egypt tana taka rawa wajen doing biddings, wato ma'ana ta bin abubuwan da America take so da ƙasashen yammacin duniya. Egypt lokacin Hosni Mubarak, idan aka duba lokacin da aka yaƙin Gulf War, sai da ƙasar gwamnatin Misra ta ba da taimakon dakarun ta kusan kimanin 30,000 domin a yaƙi Balarabe dan uwansu, yaƙi Saddam Hussein. Kuma ko su shugabannin Egypt din, idan kika duba ya aka da irin su Jamal Abdel Nasir, ya aka da irin su Anwar Sadat, abubuwa ne duk da suka bujiro akan abubuwan da ƙasashen yammacin duniya suka kulla alaka da wasu daga cikin su. Jamal ya riga ya nuna cewa shi stand ɗinsa anan shine Larabawa su haɗa kawunan su a ƙarƙashin wannan Wannan ɗabi'a ta Pan Arabism, amma ba yi. Saboda haka su yanzu Egypt, ai duk kallon da ake musu, idan zaki ɗauko wasu daga cikin a ƙasashen Larabawa 'yan baran dan bibiyar abin da Amerika take so, ita ma Egypt tana ciki. Saboda haka ta yadda idan ta maintain ɗin relationship, ta riƙe dangantaka mai gwaɓi da Isra'ila, tamkar ta tabbatar da gata da wani buƙata ko kariya da take nema daga Washington. Shi yasa suka ƙyale Larabawa 'yan uwansu, suka yadda su kuma ɓangaren Isra'ila.
Allah ya kyauta. Mita 93.1, a lokaci ne na karɓar tambayoyi da kuma gudunmuwarku, kamar yadda za ku iya aiko da sakonninku a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na TikTok ta Rasulu Mai Arbata, sai layinmu na WhatsApp 09087126715 da kuma layukanmu na waya 070 020 64460955, sai 02064460956 da kuma 02064460957. Abba Muhammad a dandalinmu na Facebook yake cewa, me yasa Iran bata saka 'yan Falasɗinu cikin kunshin yarjejeniyarsu ba kamar yadda ta saka Lebanon a ciki?
A to ai idan kika duba za ki ga su 'yan Palestine, kamar yadda ita Iran take kallo. In an duba Hezbollah, dama kowa a duniya ya san cewa Iran ce take baki dan Hezbollah.
Wata kusa ce ta wata?
Kusa ce ta kusa kusa. Akwai abin da ake kira strategic proximity. To wannan shine dalili. Kuma in akwai wani abu da yake da alaka da taimakon 'yan Palestine, ba a ce a'a ba, domin akwai lokutan da wasu manyan jaridu na duniya suka ba da labari a domin binciken cewa su kansu 'yan Palestine ta ƙarƙashin ƙasa sukan samu taimako daga gwamnatin Iran.
To ai Hamas, ikirarin da misali mahukuntan Isra'ila ke yi shine cewa Hamas tana da alaka ta samun taimako daga Iran ne.
To ai idan Hamas tana da alaka samun taimako daga Iran, ai su kuma Palestine suna ganin ɗaya daga cikin kafar da ake ganin ta tsaya kai da fata wajen yaƙar zaluncin da ake musu ta ɓangaren Hamas ne.
To, Kadaji Abba Muhammad, bari mu tafi zuwa ga shafinmu na WhatsApp 09087126715. Kafin sannan bari mu karɓi saƙon nan na waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, tara su ke da baba, kai sai kuna tare da Abubakar kai dan bata ƙofar kudu daga ƙungiyar da gobe sai Allah. To Allah ka.
Amin.
To Abubakar.
Sai tambayar da zan yi wa baba ta Rasulu. Me yasa za ki ga a nan ƙasa Najeriya duk lokacin da aka ce ana zargin wani shugaba da wata almundahana, zai ga me yasa ba a fiye ɗaukan mataki a kansu ba? Kamar shi wannan Femi Gbajabiamila, wannan zargin da ake masa, za a ga ƙarshe za a iya jingina shi da kotu, kuma an kai shi kotu za a ga ana ce shari'a, ƙarshe ma a yanke masa hukuncin da ake tuhumarsa da shi. To kaga babu yadda za a ƙasa Najeriya ta sami gyara kenan. To amma baba, shin me yasa din idan aka kama mutum da irin wannan laifi ba a zartar masa da hukunci, baba? A ƙasa Najeriya, Abubakar kai dan bata.
To ai Abubakar, Najeriya ƙasar masu gata ce. Yanzu sai ka samu ɓarawan akuya ya saci akuya.
Isassun isassu ko?
Isassun cikin isassu su ne waɗanda ko masu duk yadda kika kira su.
Ko masu uwa a
Amma mai ƙaramin ƙarfi yau sai ya saci akuya makoci ya dinga langushin a gidan kurkuku ba yanke masa hukunci
To ai duk wannan magana da ake yi cewa ake magana ce ake yi ta zargi.
Eh, ai dama shi ai ya san wannan zargin ya kai ai yayi magana. Yace ko da an gama zargin an karkare maganar an tafi, ƙarshe dai ina ne za ta yi landing ɗin su? Shine a kotun shari'a. Daga nan gurin kuma shi Abubakar yake nufin cewa sai ya ji shiru, kamar shiru ai me ake cewa, kamar yi an ɗauki. Najeriya kenan, abinda kake tunanin ba zai yi shi zai yi.
Assalamu alaikum. To idan 'yan ƙasa sun cire tsammani da samun adalci misali a irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, to ina aka kama kenan?
To an kama kafar wala. Kin san ko duk abin da aka ce an kama kafar wala, an kama iska.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Barka da rana.
Kuna tare da Abdullahi ba matsala da gidan ku.
Shi ke kuma bai da matsala.
Ba matsala, muna jin ka.
Allah ubangiji da ya raba mu da
Amin. Can te nesa daga
Can te ƙwarai da gaske lagari kawas.
Da babu ba.
Na'am.
Tambaya ta da baba ba shine, akwai wani yaro wanda yake dan wani tsohon sarki wanda yake kiran ɗin nan, misali kamar ni ina ganin yana kitsawa aiki kiran wanda haka.
Wani yaro ne wannan?
Waya ka tana rawa.
Misali dan tsohon sarki wanda ya gabata, wanda ya mulki a ƙasar Iran a baya.
Sarki sha na ƙarshe?
Yawwa, eh, akwai ɗansa da saboda haka ina ganin idan ai da kamata ta samu wannan yaron duk ta yadda za ta samu ta hukunta shi, domin ina shirya a Iran baki wanda shi ke tambaya.
A'a, to ai ka san akwai yi.
Ba masa yadda aka
Akwai wani abu tsakanin dokar ƙasa da ƙasa. Shi yaron ai ba Iran yake ba.
Wato ba a Iran yake ba?
Ba Iran yake.
Ya fice ke.
Ya Faransa yake.
To.
Saboda haka tun da yana da mafaka, akwai abin da ake kira political asylum.
Can har To.
Mafaka irin ta siyasa. Kuma ai ba ma wai kana wata ƙasa ba, ko gudun tsira kan nema a ofishin jakadancin wata ƙasa a ƙasa, kamar yanzu a ce a ofishin jakadancin Faransa da ke Najeriya ke ɓuya, to matuƙar yana cikin hurumin ikon wannan embassy din, babu dama a doka ta diplomasiya a je a bunkar ofishin jakadancin da ƙarfi a kamo shi a gurfanar da shi a gaban kuliya, ballantana a cikin ƙasar ma yake da zama.
To kaji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa baba, barka da hidima.
Barkanka.
Yawwa, suna na Dahuru Zangon Gezawa.
To, ya mutanen Zangon Gezawa?
Zangon Geza lafiya lau, insha Allah.
Man Ɗahiru, mece ce tambayar ka?
To, tambaya ta, baba, wai yaushe Gabas ta Tsakiya za su gane ni?
A to, sai ranar da suka gane, ita ce amsar.
To, gaskiya gaskiya akwai matsala. Su sani fa, in aka gama da wannan ƙasashen, to wasu ƙasar fa za a haraba ba.
A to, ita ga Gabas ta Tsakiya ba ma magana wai a wata ƙasar ba. Tun da dama ƙasashen nan na duniya waɗanda suke kwaɗayin mallaka arzikin ƙasashen Larabawa nan. Ai babban abin da suke so har suke yaƙi da masu taurin kai da aƙida irin Iran. In sun kau da su, to ba sa ganin akwai wata ƙasa a duniya da ta zama musu ƙadangaren bakin tulu, sai su baje kolin su su ci duniyar su da
To, amma ga irin wannan tunani na cewa wannan ya fi cin da zungurin da Isra'ila ke yi daga wannan ƙasa ta koma kan wannan ƙasa, daga wannan ta koma kan wannan, wasu suna ganin kamar irin yadda yi magana shine cewa idan su ƙasashen nan na Larabawa ba su yi da gaske ba, to wataƙila duka zai dawo kansu. Amma tambayar a nan shine cewa shin Isra'ila tana kallon waɗannan ƙasashen a matsayin threat, wato a matsayin wani ƙalubale?
Wato ba ma Isra'ila take kallo ba, duk waɗannan ƙasashen da Amerika take da iko. Wato abin idan za a kalle shi ta fuskar yadda yake faruwa a diplomasiyance, ai ka ɗaga ni ne na ɗaga ka sama. Ita Amurka tana kallon, tana so ta tabbatar da ikon tabbas, iko na dindindin akan waɗannan ƙasashe. To kuma sai take amfani da Isra'ila a matsayin wani sinadari da za ta iya zame musu wata katanga da za ta taimaka ta taya su yaƙin ba tare da duniya ta kalli abin karara ba, saboda expansionist policy na Greater Israel da ake magana ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da Amurka ɗin take kallo, mataki ne na bi domin a tabbatar da an linke fuka-fukan waɗannan ƙasashe ta yadda ba wata ƙasa da za ta yi magana a wannan yankin su ƙasa bane Isra'ila.
Su dai ba a kallon su a matsayin wani gagarumin ƙalubale.
Ba a kallon su a matsayin gagarumin ƙalubale.
To, domin an aza wata tsumagiya da take fyaɗe babba da yaro a tsakanin su.
Kwarai da gaske.
To, mukan ji wani zubin lokaci zuwa lokaci mahukuntan Isra'ila na cewa ƙasa ta gaba wadda take nema ta hana su rawar gaban hantsi Ita ce Turkiyya ta Erdogan.
Ita ce wacce?
Kuma ita wannan ƙasa ta Turkiyya ƙasa ce wadda take ƙarƙashin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO.
Kwarai da gaske, memba ce ta
Kuma tun da kasancewa ta NATO member state ce, tana da wata alfarma da duk abin da isa same ta, ƙawayenta da suke ƙarƙashin wannan inuwa za su kawo mata ɗauki.
Haka ne, a ƙarƙashin treaty ɗin yadda aka yi da ita, ai waɗannan kariyar da ake da za a bata ba ma wai Turkiya kaɗai ba, duk NATO member states a ƙarƙashin charter ɗin da ta kafa NATO ɗin suna da wannan iko. Yanzu idan kika duba a cikin member states ɗin NATO, akwai waɗanda ba su da nuclear weapons. Turkiya ba ta da makamin kare dangi. To amma kuma a dokokin kafuwar NATO ɗin, duk inda Turkiya ta samu kanta a cikin wani bala'i ko ibtila'i wanda ya kama labidda ma ana ganin dole sai an yi amfani da makamin kare dangi, to ita kuma Turkiya a ƙarƙashin convention ɗin na wannan yarjejeniya tana da ikon da za ta karɓi makamai na nuclear ɗin da suke cikin rumbun member states ɗin ta amfani da shi. Wannan protocol ɗin ya bada dama Turkiya ta yi wannan. Saboda haka shi yasa za ki ga ganin Turkiya ta tsaya tsakiya in wajen duk lokacin da aka ce ita ba ga Asia ba, ita ba ga Europe ba, dama strategic location ɗin Turkiya haka. To saboda haka duk wani abu da zai taso suna da wannan obligations ɗin da za su yi biyayya ga NATO. To kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa su jigajigan NATO ɗin irin su Amurka sukan ɗaga wa Turkiya kafa, saboda suna ganin ta wani fannin tana da strategic value.
Na ji Donald Trump da aka tambaye shi game da wannan batu, sai yake cewa to ai ita Turkiya babbar ƙasa ce. Sannan kuma tana da ƙarfin makamai. Sannan kuma sai yake cewa Recep Tayyip Erdogan ai mutuminsa ne, na hannun damansa ne. Wannan wani hannunka mai sanda ne koko yaya ne? Saboda ba a gane.
A to ai harshen diplomasiya ana gani a nan da Allah sa ji ya ba mu da ya ga mun ko ne Donald Trump a littattafansa guda
To sai in ce gabas kuma kalli gabas, sai kuma ashe idanunsa na
To ai shi kansa Erdogan ɗin wani amfani ake da wata dabara, subterfuge, dabara ce ake domin a tabbatar da loyalty ɗinsa. Wannan biyayya tasa ta kai jallin da America ba za ta iya losing confidence kan shi ba. Shi yasa kamar mutum ne ga barawo ya ce ka ai da ana cewa kana sata ban da barawo, in ya zo gun gida gida zai tsallake naka.
Mita 93.1, masu sauraro, bari mu dan mai da numfashi kafin wannan sako ya shigo, albashi sai mu zo mu ɗauraya mu kuma sallame in Allah yadda a cikin shirin namu na yau.
The nation's most brilliant young minds gear up for the National Secondary School Debate Tournament. It's the season finale of the I Beg to Differ Secondary Schools Debate Tournament Season 9. 10th of August at 3 p.m., Lagos, Abuja, and Port Harcourt will come alive. Champions from Abuja, Port Harcourt, and Lagos will go shoulder to shoulder for the crown of the Champion of Champions. 16 secondary schools, 3-day debates, 4 weeks of intense matchups. Who will be the champion of champions of the I Beg to Differ Season 9? The final lap of the journey begins August 10 at 3 p.m. For sponsorship inquiries, email info@nigeriainfo.fm or ibegtodiffer@nigeriainfo.fm. I Beg to Differ, the Tournament of Champions.
So debaters, the floor is now yours.
To Lanta 93.1 zangon FM. Gagarumin muhawara ta ƙasa da za a gudanar, ake shirin gudanarwa, wadda aka yi take da I Beg to Differ, na shirin gudana 10 ga watan Agusta na shekarar nan da muke ciki. Wannan gagarumin muhawara irin ta Arewa Rediyo ce wadda sauran tashoshi musamman ƙarƙashin wannan kamfani ke gudanarwa a jihohin Fatakwal, Lagos da kuma birnin tarayya Abuja. An haɗo kan ɗalibai daban-daban wanda suka samu nasara a gasar da aka gudanar a jihohinsu, inda za a yi karin batta domin fidda gwanaye guda uku a ciki. Muhawarar ta I Beg to Differ ta ƙasa za ta baje kolin ɗalibai ɗaiɗai har 16 wanda za su fafata a tsakaninsu a cikin wannan gagarumin tsari, wanda za a yi baje kolin fahimta, tsantsar basira da fasaha da kaifin iya gabatar da hujjoji a cikin maudu'ai da aka gabatar da wa waɗannan ɗalibai. Akwai dama na ɗaukar nauyi da kuma ba da kyaututtuka ga waɗannan ɗalibai da za su fafata. Idan aka yi muhawarar, za a fitar da zakara na ɗaya, na biyu da na uku. Wane ne zai kasance zakara gaba ɗaya cikin waɗannan ɗalibai 16? Domin tuntuɓa ko ƙarin haske, sai a tuntuɓa adireshin yanar gizo info@nigeriainfo.fm ko kuma ibegtodiffer@nigeriainfo.fm. Ai ba farawa aka yi ba, an karkare shi.
Kwarai da gaske.
Sa'iha sai ta ce an karkare.
To tunda mun karkare ne, mun zo rana ta ƙarshe a wannan mako. Ina so in yi amfani da wannan dama in ce dan uwana, kanina Abdulaziz na Madufage murnar ɗaurin auren shi da za a yi gobe da 'yar mu.
Gobe Juma'a?
Kwarai da gaske, gobe Juma'a. Wato ya ce ga abokin mu, wato Faruk Hussein Fage a layin Milo. Allah sa ya sa. Akwai Hussein Leba, babban tela da ke kan titin Abala Street Fage, shi ma a gobe za a ɗaura auren ɗansa Abubakar. Sannan akwai masoyin wannan shiri, yayan mu Alhaji Lawan Tela Fage, wanda shi ma ranar Asabar za a ɗaura auren ɗansa. Akwai wani yaro ɗan Adana wanda shi ma gobe zai rabota da amaryarsa ranar Juma'a, wanda za a ɗaura a masallacin Juma'a na Fage. Ubangiji Allah sa a yi da mu. Na ga saƙon Amina Haliru, wato mai ɗakin Adam Suleiman, ta aiko da sakonta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga Malam Amani da ke kan titin Hospital Road, shi ma na ga sakonsa da irin saƙon su Tasu da irin sa saƙon Jamilu Yalo, duk mun ga saƙon su, muna godiya. Irin su mun tare dan gwangwan sun aiko da saƙon su, irin su Hamis Filas da Zainab mai capacity mai aure take kan titin Hospital. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna godiya da ziyarar da bakon mai kawo, Ma'azan Basiri daga garin Kumri a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda ya tattaki dan mu kawai, kamar yadda ya faɗa, ya kawo mana ziyara kuma mun karɓe shi da buɗaɗɗen hannu.
Muna godiya.
Kamar yadda muka saba yau baki. To mun gode, Ma'azan. Allah mu da kai gidanka lafiya.
Amin.
Da saƙon Amina da Jamila masu kujerar dindindin zarafi wannan shiri, sai Allah ya kai mu ranar Litinin idan mai duka ya kai mu. Da wannan nake cewa bisalam.
To ma assalamu sauraro, sai idan Allah ya kai mu cikin mako mai zuwa. Akwai mamancin shirin idan Allah ya kai mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana. Ta da Sulu da Baba Bashin ke muku fatan alkhairi, a tara da mu a cikin labaru na Kano a yau.
Tattaunawa a fayyace. Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Goma ta alheri.
Goma ta alheri. A biyar biyu mukan goma. Cikin sabon salo da tsari muka sauya akalar gabatar da shirye-shiryen rediyo.
Gabatarwa, tattaunawa, labarai da rahotanni.
Arewa Rediyo ba ta da na biyu. Taken mu faɗi ra'ayinka, salon mu labarai sai har da ɗumɗumin su.
Sauti tangararren ba kuskunda, labaran wasanni gami da tattaunawar fashin baki. Goma ta alheri.
Allah ya ja da rai, Arewa Rediyo ta daɗe ta karko.